أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Kamar yadda muka yi alkawari, a daren yau za mu fara littafinmu na biyu, wato Duniyar Sola, kashi na biyu kenan, advance, a wannan channel tamu ta Shaukat Computer. Sai da group ɗin da muka buɗe mun mata wannan a Duniyar Computer. To, kamar yadda muka yi alkawari, insha Allah za mu yi ɓangaren theory, sannan mu zo mu yi practical. Kuma yadda yan group suka faɗa cewa theory ɗin a yi sa da gaggawa a wuce, in aka zo practical sai a yi yawan bayani. To, kamar yadda kuke gani, Duniyar Solar 2 kenan, advance. Hoton da kuke gani gashi nan, hoton a hybrid inverter, akwai grid tied solar system, akwai kuma off grid solar system, akwai hybrid solar system, wanda ba sai mun tsaya mun yi dogon surutu ba. Kamar yadda kuka faɗa, za mu dinga wucewa sama-sama. Sunan littafin mu dai Duniyar Solar 2 Advance kenan, a wato mawallafi Idris Abubakar Muhammad. Kamar yadda kuke gani, maktaba Shaukat ina Diniyat. Ga Gmail namu, ga GMS namu, alhamdulillah, lamban waya, ga Facebook namu, ga kuma account na UBA da muka bayar ga wanda yake da niyan agaza a wannan tafiyan, kamar yadda muka faɗa, ma'ana wanda zai yi donating cikin abin da muke yi. Da farko muka ce Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Gabatarwa. A yau duniya na fuskantar sauye-sauye masu girma a fannin makamashi, wato energy kenan, wanda hakan ya jawo hankalin masana da gwamnatoci zuwa amfani da makamashi da baya karewa, wato renewable energy, manta wato makamashi da yake sabanta kansa. Daga cikin manyan hanyoyin samar da makamashi masu ta tsafta da ɗaurewa akwai solar energy, wato makamashi daga hasken rana. Ya fi fitowa fili, ma'ana suna da yawa, akwai su wind turbine da sauransu, amma solar energy shi aka fi sani. Wannan littafi na Solar Energy Advance, wato ci gaba da littafin farko kenan, wato littafinmu da muka yi na farko basic, to sai muka ce wannan kuma advance. Sai muka ce an tsara shi ne domin masu sha'awar zurfafa fahimta akan tsarin samar da makamashin rana daga tushe har zuwa sabbin dabaru. Ma'ana kana so ka fahimci solar ɗin daga farko, kamar yadda muka yi na littafin farko, a nan ma mun zo mun sake kawo wasu abubuwa daga farko har zuwa ƙarshe, ma'ana zuwa tushen a manyan abubuwa da kuma dabaru irin na zamani da hanyoyi da ake amfani da su a duniya. Sai muka ce asalin samuwar solar energy da tarihinta, ma'ana a taƙaice menene solar, a ina aka samo ta. Hasken rana ya kasance yana zuwa doron ƙasa tun kafin zamanin da, sai dai amfani da shi a matsayin tushen samar da makamashi ya fara ne a karni na 19, lokacin da wasu masana suka fahimci cewa za a iya juya hasken rana zuwa wutar lantarki ta hanyar amfani da wasu abubuwa da ake kira photovoltaic cell, wato ko kuma solar cell, ko kuma cell na solar, wato kwayan wannan a sinadarin solar kenan. To, kafin dama dai ana amfani da hasken rana tun a ma'ana zamani irin na su Fara'ina da sauransu, yau shekaru dubbunai, 3,000, 5,000, duk ana amfani kai tun da duniya ta zauna. Kowane lokaci akwai dabarun da suke yi na technology zamanin, to ana amfani da rana. To, yaushe aka fara samun, wato aka yi tunanin kirkiro solar system ko solar cell? Shine a karni na 19. A shekara ta 1839 wani ɗan Faransa mai suna Alexandre Edmond Becquerel shine wato wanda ya fara gano cewa ana iya samar da ƙaramin lantarki ko kuma wutar lantarki idan aka haska a wasu sinadarai da hasken rana, wato sinadarin silicon kenan. Daga nan aka ci gaba da bincike har zuwa shekara ta 1954, lokacin da masana a kamfanin Bell Lab suka kirkiri solar cell na farko da ake aiki yadda ya kamata, ko da yake aiki yadda ya kamata. Shi baturen ya fara abu baya gajiya, da kaɗan da kaɗan da kaɗan, aka ce da kaɗan kaɗan ko mai bature ya tashi jirgi. To, su ba sa gajiya, mutum zai yi abu ɗaya zai kai shekara 100 yana har ya mutu ya bar wa wani, yadda su Nikola Tesla suka yi, yadda su Edison, Thomas Edison suka yi. Zaka ji an ce ma kwan wuta ɗin nan an ɗauki wajen shekara 100 ana yi kafin ya zama irin yanzu.
Za a ce kwamfuta an ɗauki shekara kaza ana yi, hard disk, memory kaza, to shekaru aro aro mutum yana yi naci har ya mutu. Ko kuma in yana yi sai ya koya wani, lokacin da ya gaji wani ya zo ya ɗaura, ko lokacin da iliminsa ya gagara wani sai ya zo ya tunani ya ɗaura, ko kuma su haɗa group su haka suke. Saɓanin mu yanzu, kai abu sau ɗaya sau biyu sai ka gaji ka bari, ko kuma in ka ji akwai wahala a kashe kuɗi da sauransu, duk da dai talauci ma yana bada gudummawa ta wajen rashin ci gaban mu. To su ba sa gajiya. To sai a wanda ya zo ya fara wato samar da abin nan farko kenan, cell na farko da ke aiki yadda ya kamata. Ma'ana da farin aka yi wutan da yake fita ya yi kaɗan, yana ɓaciwa da wuri, baya yin kaza, haka dai suka jure har lokacin da aka zo aka kirkiri cell ɗin da yake cire wuta yadda ya kamata. Kuma yanzu kullum gashi technology ƙara ake yi kamar yadda za mu ji a gaba. Sai muka ce wanda ke juyar da hasken rana zuwa lantarki. Sai muka kawo nasarori da ci gaba, wato da yake nan ɗin a basic ma mun riga mun yi wasu bayanan, sai muke takaita. Muka ce nasarori da ci gaban sola. A cikin 'yan shekarun da suka gabata an samu manyan nasarori a fannin sola. Farashin solar panel ya ragu sosai, wanda ya sa talakawa da gwamnati da masana'antu suka fi a samun damar amfani da su. Ana amfani da sola a manyan gine-gine da motoci, gidajen noma, a ruwan sha da makamashi a ƙauyuka da ba su da wutan lantarki. Kun ga wannan duka ci gaba ne. Da misali ko ni solar panel da na fara saya, gaskiya sola ƙarami, ina ga ko 10 watt ne, wanda har yanzu gashi nan ina amfani da shi a gida da ɗan wannan nashi. To wani ya dawo da shi, ina ga a wani country ne lokacin ya dawo da shi, shi da kansa ya saye shi da tsada. Lokacin da na fara ganin solar panel kenan, ƙarshe ni kuma na zo na saya. To bayan lokacin da ya zo ya fara a garin nan ana ɗan yin wannan ma, za ka ga panel ƙarami, ko da yake panel da bai wuce irin 20 watt ba, gaskiya na kashe kuɗi ko ni ta wajen son irin tsakanin inverter da panel, saboda lokacin mutane ba su amfani da shi sosai da kuma tsadansa. To amma yanzu fa sai ka ga panel 200 watt sai ka ga naira 40,000, sai ka ga panel. Amma da fa 20 watt ɗan ƙarami kuma sai a ce ma 50,000, 60,000. Da farko farko kan ba kowa ne ma yake iya saya ba. To abu dai gashi nan kowa ya samu yana amfani da shi a gidaje ne, wajen noma ne, a ƙauyuka ne, duka ana amfani da shi saboda nasarori da ci gaba da aka samu. Sannan fasahar battery storage kamar LiFePO4 ko kuma LiFePO4 duk ana fada, ko wasu suke LiFePO4. To wannan batirin, wato lithium iron phosphate kenan, yana da ƙarfi sosai kuma yana da juriya, sannan bai da hatsarin gobara. To tunda aka samu fasahan wannan batiran suka fara yawa, to sola kuma sai ya zo ya sauƙi saboda ajiye wutan da za a je a yi amfani da shi da daddare. Sai muka ce da solid state batteries suna taimakawa wajen adana wutar da aka tara daga hasken rana. Ma'ana da in ba lokacin da ba batira masu ƙarfi, sai dai ka yi amfani da sola da rana. In dare ya fa tuni wuta zai zama babu, ko kuma batir baya iya ajiye wuta sosai. To amma tun da aka samu wayannan manyan batira masu ajiye wuta sosai, to technology solar kuma sai ya samu ci gaba. Akwai micro inverter, a smart controller da AI powered system da ke sarrafa solar system cikin sauƙi da inganci. Wato za ka samu da ana shan wahala wajen, ko kuma lokacin da ba su inverter, aka zo aka kirkiri micro inverter. Micro inverter wani inverter ne dan ƙarami wanda ake sawa kowane panel guda ɗaya, kowane panel da nasa inverter, zai dinga juya ma wutan DC, ya ɗauki wutan DC din zuwa AC. To wannan micro inverter suna da tsada. Allah ya sa Allah ya taimaka aka zo aka kawo su irin su series inverter, yau har muka zo irin kansu hybrid inverter wanda suke sarrafa kansu. To kuma akwai taimakon AI a ciki, artificial intelligence, wanda wato ƙwaƙwalwa na abin nan ɗin ɗan adam da yake ake koyi da wannan ɗin ɗan adam. Zaka ga solar kamar irin su hybrid inverter duk suna da irin wannan abin nan ɗin, amma akwai manya-manya, sai ka gan an kawo wuta shi zai kashe kansa. Idan rana yayi zai fara aiki, idan dare yayi ya kunna maka wannan, idan NEPA ya zo ba zai taɓa batir naka ba, sai ya karɓi wutan NEPA. Idan kuma aka ɗauke wutan NEPA sai juya kan batir. Wannan duka ci gaban da aka samu yau da kullum, yau da kullum. Sai muka ce sannan kuma fa akwai ɓangaren ƙalubale. Solar panel ko solar system Kowane abu dama yana da wato advantage da disadvantage, to kalubale da kuma matsaloli. Duk da ci gaban da aka samu, akwai matsaloli da dama da ke tattare da tsarin sola. Kamar menene? Shine wayannan abubuwan, kamar farashin kayan gyara da sola batir har yanzu yana da tsada a wasu ƙasashe. Wato ko da yake hadda su ƙasar mu Najeriya, zaka ji yanzu kamar tubular guda ɗayan nan sai a ce ma 250,000. Idan irin masu Indiya masu ƙarfin nan, zaka ji 300,000, 300 da wani abu. Kaga har yanzu talaka, musamman ta wajen sayan batir, akwai aiki. Haka hybrid inverter nan, kaga muna so mu saye shi yanzu, gashi hata karatun nan da muke yi mun yi tayi, mun yi tayi. Kaga hybrid inverter ɗaya, kowa da irin abin da yake fama da shi a na matsaloli a tare da shi, ya gagare mu. Saboda me? Tsadan wannan inverter. Da irin ƙananan inverter ne na 20,000, 30,000, ba mu da matsala. Amma hybrid inverter za ka ji ko ƙarami kake buƙata 300,000, 350,000, 400 da sauransu. To kaga har yanzu dai za ka ga akwai wannan ƙalubale. Sannan kuma wato kamar kayan gyaransa, hatta masu gyaran da kansa, ba kowane mai yin installing ɗin solar ba ne yake da ilimin gyaran solar da kuma yin lissafi daidai da kuma wasu mitoci da ake amfani da shi. Wani zaka ga yana installing ɗin solar amma bai da clamp meter da zai iya auna wutan DC. Wani bai da PV meter nan da zai, wato MPPT meter da ake sawa auna yanayin watt da sauransu. Wani bai da ilimin da zai yi calculation ɗin wannan. Haka dai ake ta fama. To har yanzu wannan yana daga cikin ƙalubale. Abu na biyu fa, buƙatar ƙarin horo da ƙwarewa ga masu girka sola, ma'ana masu installer ɗin da yawa. An ka je kasuwa za ka sai panel, za ka sai abu kaza, wani zai ce zan je in haɗa, ni ma na iya haɗa, ko a haɗa ka da yaro, amma sai ka ga 90% ba su iya haɗawan ba. Kawai dai haɗawa ne na an ce musu in ka samu panel inverter kaza, panel kaza ma ya ishe shi, kawai akai ake faɗa musu. Cable kuma 4 mm ya ishe shi, ko a ce 6 mm ko 10 mm shikenan ya ishe sa, 10 mita ko kaza. In daura su kan gini, su sa rail, su daura wannan abin nan din, su daura panel, su ja igiya sauka, su yi kaza, amma ba da ilimi ba. To kaga har yanzu akwai wannan ƙalubale din, rashin samun ƙwararren horo na so masu girka sola, masu installing kenan, domin hana haɗari da asarar kuɗi. Za ka iya zuwa ka sayi hybrid inverter ka na 500,000, in kai wasa wani yaro za a je a haɗa maka shi, sai je kona maka shi, kuma sai zo ya fara kame kame, ko kuma ya zo ya bata ma wani abu, ko kuma ya zo ya haɗa ma wani abin da yana barin wajen in an kawo wuta ko wani abu ya faru, ya je haɗa ma wasu hanyoyi, gobara ya faru, ya saka asaran abubuwa da yawa. Duk yana iya faruwa. Ko ana buƙatar series ya haɗa ma parallel, ko ana buƙatar parallel ya haɗa series, ko ya kawo cable da bai dace a sa wannan wajen ba, sai ya zo ya sa ya ƙona maka kaya, ko ya ƙona maka kuɗi, ko wasu abubuwa su lalace, duk yana iya faruwa. To har yanzu akwai wannan kalubalen ta hanyar wannan ɗin sola. Abu na gaba fa, rashin tsayayyen tsarin gwamnati a wasu ƙasashe wajen ƙarfafa amfani da sola da tallafin kayan aiki. Ma'ana inda aka ci gaba, za ka gan aka samu irin wanda suke da fasaha, suna son abin, gwamnati tana shiga ta sauwaka abin, a yi odan abin ya yi sauƙi, a samu wani center ana horar da mutane. To amma sai ka ga in babu wannan din, sai ka ga abin ba zai tasiri ba. Yanzu haka misali mu da mun bi irin wannan wajen horon da yawa, amma wasu ma wanda da yake ba gwamnati ba ne, irin na sa kai ne, za ka je wajen wanda yake so ya horar da kai akan wannan aikin, shi da kansa bai iya ba, kai za ka iya ajiye shi ma ka koyar da shi. Dan ni na bi irin wannan wajejen biyu uku, wanda za ka ga su suka zo suka kafa wajen suna cewa za su horar da mutane akan installation na solar, sai ka ga shi ma an ka aje shi ya kamata ka yi masa bulala ka koyar da shi. To kaga wannan ƙalubale ne. Muka ce yanayi da rashin haske mai kyau a wasu wurare na iya rage aiki da ingancin tsarin sola. Mu kuma nan wajen ba mu da, idan muna da hasken rana, peak sun da ake faɗa per day, muna da shi, ake cewa akalla kamar wata awa 6. Shi yasa muka fara calculation din sola, yawanci muke amfani da awa 6, sabanin wasu wajejen da ba sa son haske, ba sa samun hasken rana mai kyau awa 6. To mu a Najeriya nan, musamman irin su Maiduguri, muna da hasken rana cikakke, ba mu da wannan kalubalen. To abu na gaba fa, ci gaban da aka samu a shekara ta 2025, wato a wannan shekara da muke ciki a sola, wani irin ci gaba aka samu? Sai muka ce a shekara 2025 ci gaba da ya ƙara bayyana a filin solar energy shine an samu solar panel masu iya tattara wuta har a cikin inuwa, wato low light PV technology da ake faɗa. Za ka ga lokacin da ba hasken rana, kamar lokacin damina, lokacin sanyi, wannan rana da ya ɗan fita ɗan kaɗan, haske kaɗan nan, sai ka ga a shi ma sai ka ga ka samu wuta da yawa. Da muna amfani da misali a ce panel na poly da kuma Mono. To an fi son mono, za a ce yana da efficiency sama da na wannan. To yanzu sai aka samu irin su wato panel ɗin da yake da fuska biyu. Za mu zo mu ga foton su a ƙasa. Za ka ga sai dai shi inda za a installing nasa ne kuma ba zai ka ajiye shi akan kwano direct ko wani waje ba, yana da fuska biyu, zai dinga jan wuta ta sama, zai dinga jan wuta ta ƙasa. To kun ga wannan duk ci gaban an samu ne a wannan shekara. Perovskite solar cell sun fara shigowa kasuwa, suna da sauƙin ƙira, su kuma sun fi silicon inganci a wasu fannonin. Wato silicon akwai wahalan, wato shi silicon kamar yadda ake faɗa sinadari ne da ake samun sa a ƙasa. To amma kafin a gyara shi, a tantance shi, a narkar da shi, ana buƙatar wuta mai ƙarfi sosai kafin ya narkar da shi, ya tace shi, ya cire dattin, ya zama pure silicon wanda za a yi kamar irin su solar na mono. To don haka wahalan da ake sha ta wajen processing nashi yana da wahala. Don haka ne solan da aka yi da silicon ingantacce irin wannan kamar mono sai kaga ya fi tsada, ya fi irin su poly tsada. To yanzu kuma an samu wannan technology na wannan cell ɗin, shi ya fi hatta silicon ɗin ma inganci. To a wanne aka samu a wannan shekara na 2025? Ana amfani da drone da AI wajen duba tsarin sola da gano matsaloli ba tare da buƙatar lalata kayan aiki ba. Kamar yadda a kwamfuta muke da irin su Circuit Wizard, irin su MATLAB, irin su kaza, wanda kana so ka haɗa wani abu ba tare da ka lalata kayan aiki ba, za ka yi amfani ka yi simulation. To yanzu a wannan shekara an samu ci gaba na ana iya amfani da artificial intelligence ta wajen duba matsalolin da yake cikin sola ba tare da ka je ka kona wani aji, ka cire nan wajen, ka hau nan wajen, ka bata nan wajen ba. Kawai zai nuna maka, ya scanning, ya nuna maka matsala yana waje kaza, kamar yadda ake wa motoci electric car ɗin nan, a gano, sai a ce za sa kwamfuta a gano inda ya samu matsala ko lalacewa. To a sola ma wannan shekaran ana irin wannan. To amma ba ire-iren mu ne suke amfani da irin wannan na'uran ba. Za ka samu yawanci menene a wanda suke installing na gaske kuma suke samun kuɗi. Hatta za ka samu yi hybrid inverter nan, za ka ga akwai errors da yake nuna. In ya nuna ma error nan ba kaza yana nufin kaza, error nan ba kaza yana nufin kaza. To wannan duk ci gaba ne a wannan ɓangaren. Sannan gwamnati da hukumomi irin su REA, Rural Electrification Agency, da kuma NEMSA a Najeriya sun ƙara shiga cikin wayar da kai da samar da damar samun kayan aiki. Wato wayannan ƙungiyoyin ba na wato na kamar a ce sa kai, wato wanda suke taimakawa ta wajen wato wayar da kai ko kuma koyar da irin aikin sola. Duk da yanzu ni da nake wannan ma ban samu daman shiga wannan kungiyan ko kuma in je karu da su ba. To amma in dai mutum yana da dama, wayannan suna wato taimakawa ta wajen wayar da kai. To samun irin wayannan ɗin ma'ana ya kawo sola ɗin ci gaba a wannan shekara na 2025. Sai muka ce hasashen makomar sola 2030 zuwa 2050. Ma'ana ba ku manta ba, takardarmu na farko mun faɗa ana ma tunani nan da 2050 za a iya amfani da wani wannan ma technology ma wanda ma ya fi ma solar ɗin ma a ce mato efficiency. Kamar za a yi amfani da wata yadda suke faɗa, hasken da yake jikin wata za a iya saukarwa kamar wireless haka zuwa duniya ya amfani da shi. Dai suna ta faɗa, wallahu alam, zai iya yiwa akwai wasu cell da ake faɗa cewa su ma za su fi solar panel ma, amma duk da masana dai suna cewa gaskiya wannan abin ba abu ne da zai tabbata ba, ma zai tabbata ba kusa ba, yanzu babu a ƙasa. To dai nan da 2050 me ake cewa ana ganin zai samu? Masana da ƙungiyoyin a ƙasa da ƙasa sun yi hasashen cewa nan da shekarar 2030 zuwa 2050 me zai faru? Shine muka ce sola zai zama babban tushen makamashi a duniya, musamman a ƙasashe masu tasowa, irin ƙananan ƙasashe da ire-iren ƙasashen mu da sauransu. Grid tie da hybrid inverter ko hybrid system za su fi yawaita tare da amfani da smart grid da za su iya daidaita wuta daga hasken rana, iska da sauran hanyoyi. Ma'ana hybrid inverter shi ya hada, wato ma'anan hybrid kalma ne na Turanci da ake cewa ma'ana haɗaɗɗen abu, gamemmen abu. Da muna da inverter da ake ce masa grid inverter, akwai kuma off grid inverter. To sai aka samu hybrid inverter, shi ya haɗa ɓangare duka. Hybrid inverter zai iya amfani da wutan NEPA, zai iya amfani da batir, zai iya amfani da wind, Iya amfani da janareto, kuma duk zai sarrafa su a lokaci ɗaya. Kai za ka saita ka ce in ba wannan ka sa wannan, in ba wannan ka ɗauki wuta a nan, aka ɗauke wannan ka kawo wannan, wannan ya lalace, duk za ka bar shi zai dinga yin automatically, kuma baka san ma yana yi ba. Domin wannan ya samu matsala, cikin 10 millisecond zai canza kansa. Ma'ana second ɗaya ka raba shi so 1000, ka ɗauki 10 a cikin wannan ɗin zai ma aiki. Shi yasa zaka ga an ɗauke wutan NEPA, ya canza batir, kai baka sani ba ma, dan ko wutan naka ma ba zai kifta ba. An kawo wuta, zai bar maka batir naka ya koma kan NEPA, kai baka san ma yayi ba. To wayannan ci gaban da aka samu duka kuma za su yawaita, za a sake ƙara wasu technology nan da 2030, nan da 2050. Ana sa ran solar road da solar windows, tagogi masu samar da wuta, kamar yadda ake a Turai, za ka ga kwalta ne kilomita 100, kilomita 200. Wannan bakin kwalta da yanzu mu muke taka muna tafiya din su, wannan bakin silicon ne, ma'ana sinadari ne na silicon, kuma panel ne. Wato ba panel namu irin wanda yake da glass in ka taka zai fashe ba, a panel ne an zuba da shi kamar kwalta, kuma ana ɗaukan wuta da shi. Motoci suna yawo a kai, keke yana yawo a kai, kuma yana ana samar da hasken rana. To nan da 2050 suka ce hakan zai yawaita. Ga kuma tagogi, zaka gina gidanka, ba wai sai ka kawo panel ɗin ka ɗaura saman kwano ba, windon ka ma kawai panel ne yana baka wuta. Nan wajen windon su ton kama panel ne yana bada wuta. Duk wannan za su yawaita, za su zama ruwan dare a gine-gine da ababen hawa. Yanzu a yi ta mamakin aka kalli Jega mai wannan batir ma ana mamaki, keke NAPEP mai sola ana mamaki. To nan da 2030 zuwa ko 2050 in yayi yawa, to za ka dinga kallo kan kwalta ma duk sun cika da wannan keke NAPEP masu yawo da fetur ɗin nan. Duk an riga an je an kai su wajen Ajaokuta an sassara su, kawai ana amfani da, kana tafiya baka sayan mai, yana caji kana aiki. To ana hasashen nan da 2050 duk wayannan za su yawaita. Farashin kayan aiki zai ragu sosai yayin da kayan zamani da sauƙi za su karu. Yanzu muna sayan misali irin PV meter nan, za a ce ma 80,000, 100,000. To nan da 2050 za ka ga ka cire nairan ka 20,000, ba mamaki sai ka saya 10,000, sai ka saya, kaga yayi sauƙi. Kana so ka sayi clamp meter na wanda za ka je, ko kuma irin kit ɗin na kayan sola, yanzu za a ce ma 300,000, 500,000, ba mamaki 50,000 ka cire ka saya, saboda technology conversion da ake faɗa zai dinga karuwa. Za ka ga an haɗa maka abubuwa amfani da yawa a waje ɗaya kuma a farashi kaɗan. Ana sa ran solar farms za su fi girma tare da amfani da robot da IoT wajen sarrafawa. Ma'ana inda za ka ga an je an samu wani fili an sa panels iya ganin idonka, ana ɗaukan wuta. Akwai na gwamnati, akwai kuma na ƙungiyoyi wanda suna sayar da wutan ga inda ba wuta, ko irin bakin gari haka inda wutan NEPA bai je ba, inda ba pole mai kyau, ƙauye ƙauye. Za ka ga wani ya je ya ko wasu ƙungiyoyi sun je sun zuba panel haka iya ganin idonka, suna sarrafa suna sayarwa mutane wannan wutan. To zai yawaita, kuma za a ci gaba da amfani da IoT, irin abubuwa masu amfani da Internet of Things wajen sarrafa wato solar. Ba sai ka sa hannu ba, ba sai ka yi kaza ba, yana sarrafa kansa lokacin kawa, lokacin ɗaukewa, in matsala ya faru ko ya maka alam ko ya kaza. Wato zai zama abubuwan zai sauƙi sosai nan da 2000 ko kuma 2050. Ƙasashen Afirka, musamman Najeriya, za su samu ci gaba mai girma idan aka tsara tsarin ilimi da horo na sola sosai. Ma'ana idan aka samu yanzu ka wannan karatun da nake, kaga gwargwado ne. Annabi ya ce duk wanda ya san zai iya amfanar da wani dan uwansa, to Annabi ya ce yayi. Duk lokacin da ka san kana da wani abu a wajenka za ka iya amfanan wani, za ka ga wa fawqa kulli zai ilimin alim. Kowa da irin wanda ka fi ilimi. Duk yadda kake da ƙarancin ilimi, akwai wanda ka fi. Ni yanzu wannan dan abin da na yi, ba da na iya ba, ni ma na dan san wani abubuwa, sai na zo na rubuta nake gabatar maka. To za a samu wani zai amfana da abin da nake nan, ni ma na amfana da wasu. Wasu ma yanzu wanda na koya maka nan shi ma zai karu da kai. To haka ake so ci gaba. Duk abin da ka san ka iya zai amfani al'umma, ka cire su mutane su amfana. To idan aka samu irin wannan, ni ma ina yi, kai ma kana yi, wancan ma yana yi, wancan ma malamin ma suna yi, to sai ka ga za a samu ci gaba nan da 2050. Ba mamaki kowa in ka je ƙauye mai ɗaki ɗaya ma, ba mamaki mai wannan ƙauyen ko mai wannan bukkan, ba mamaki yana da panel nasa, yana da inverter sa, kuma yawan da yake sarrafa kansa, yana aiki, yana kallon hasken rana, yana cajin wayansa. Nan da 2050 kamar yadda suke hasashen kenan, za a iya samun haka. Da ana faɗa mana misali akan GSM, kar ku yi mamaki, ana cewa nan da 2000 GSM zai zama mai kosai ma tana da shi, mai moya ma yana da shi. To yanzu waye bai da shi? Ka gani, Mai yankan farce ma yana da shi, ɗan Fulani ya fito a ƙauye ma yana da shi, malamin Islamiyya ma yana da shi. To me yasa? Amma lokacin da ake faɗan, saboda zaka ga SIM kawai ₦30,000, 40, 50 zaka sayi SIM. Ina ma ka kalli GSM ɗin tukuna, an ka gani a wajen wani kana mamaki. To amma yau irin wancan GSM ɗin can in ka gani a ƙasa ma ba za ka ɗauka ba, duk an koma smartphone. To haka abin yake, yana tafiya yana yin sauƙi. Abu na gaba sai muka ce muhimmancin sola ga 'yan Najeriya. Mu 'yan Najeriya musamman ma mazauna Maiduguri, kaga mu muna da matsaloli da yawa. To me amfanin sola a wajenmu? Sai muka ce solar energy ya kasance wata babbar dama ga al'ummar Najeriya, musamman ma a yankunan da ke fama da ƙarancin wutar lantarki. Najeriya tana daga cikin ƙasashen da Allah ya hore musu da isasshen hasken rana, kusan awa 6 zuwa 8 na hasken rana mai ƙarfi kullum, ma'ana a yini kenan, a kusan duk faɗin ƙasar. Wannan ya sa tsarin sola ya fi dacewa da halin ƙasar fiye da amfani da na'urar diesel, ma'ana irin janareto masu amfani da gas kenan, ko janareta waɗanda ke da tsada da gurɓata muhalli. Kaga gas yana da tsada, sannan kuma ga hayakin da yake cire yana gurɓata muhalli. To inda a ce mu ɗin wayayyu ne, a musamman a Najeriya, to za ka ga da za mu koma kan sola, ba za ka kashe kuɗin ka ba. Yanzu misali kamar ni, yau shekara nawa, dan ni gaskiya ina ganin mutum yana amfani da janareto ma ganin ɗan ƙauye nake masa. Yawa, musamman a ce kana da kuɗi, kana da kuɗi kuma kana kunna janareto a gida, ai wannan ƙauyenci ne. Ga damun mutum, ga abubuwa da yawa. Gashi yanzu nan da karatun da nake yi, inda nake ma yanzu haka, tunda ambaliyan nan yanzu ya wuce, babu maganan wutar lantarki. Falwayan ma duk ya samu matsala, wayoyin kuma duk masu Ajaokuta da sauransu sun kukunce sun ɗauka, ko sun an kunce an je an sayar musu, wayarin ɗin gidan ma duk an cire. To amma yanzu fa wannan karatu da nake da kwamfuta da na kunna da printing ɗin wannan takardar da komai, da me muke yi? Da wutan sola. Yanzu haka nan zaman da nake, wutan sola, ga waya na na sa caji. To kaga wannan duka, inda janareto zan kunna, ba mamaki kuɗin mai ma zan ce da Allah karatun da ayi haƙuri sai gobe, ba da kuɗin mai, dan zaka sayi man 2,000 kafin ka kunna janareto. To sai muka ce na farko, inganta rayuwar jama'a a Maiduguri. Kun gani, musamman Maiduguri kenan. Rashin wuta mai ɗaurewa ya zama matsala a Borno da wasu sassan arewa maso gabas saboda rikice-rikicen tsaro da lalacewar manyan layukan wuta. Lokacin da gari ba kyau, musamman Maiduguri, za ce Boko Haram sun bata wannan, Boko Haram sun karya falwaya, sun yi kaza. Ana mana irin wannan da yawa, sai ga kwana kaɗan ba wuta, kwana kaɗan ba wuta, matsaloli saboda rashin tsaro. To kaga Maiduguri, musamman mutanen Maiduguri, da sun waye ga sola, to wannan babu abin da ya dace da su kamar wannan. Abu na gaba, sola yana ba da dama ga jama'a su samu wutar lantarki mai zaman kanta a gidajensu, a makarantu da asibitoci. Ma'ana yanzu wutar NEPA an aka ɗauke, sai ka jira an kawo wuta an jima kaɗan, ko ka je ka kunna janareto, kana ta shan wahala. To in kana da panel naka a gida isasshe, kana da hybrid inverter ka musamman wanda yake amfani da grid tie, wallahi kai da kanka ne NEPAn kanka, ba wanda zai zo ya ce maka wa bill, ba wanda zai zo ya yanke maka wannan naka, ba wani wanda zai zo ya ce falwaya ya faɗi, ku zo mu haɗa kuɗi mu saya ba. Kawai kana da lantarkin kanka. Kaga yana sola, wato duk wutan da Bature ya a duniya har yanzu ina ga da wuya yayi wuta mai daɗi kamar sola. Ni dai kam bai yi ba ina ga a baya, kuma da wuya a yi. Abu na gaba, yana taimakawa wajen samun ruwan sha ta hanyar amfani da solar powered boreholes. Kaga irin tuka-tuka da muke amfani da su na hannu, ko kuma yanzu aka ga ana yawan mana borehole, musamman a irin Maiduguri, a wajejenmu inda aka samu matsaloli da yawa na tsaro da kuma lalacewan borehole da kuma wato irin ambaliya ambaliyan nan, borehole da suke amfani da hasken rana. Kaga suna wannan, sai kaga da rana ba mai ba komai, mutane suna ta ɗiban ruwa, kuma wannan ruwan in dare yayi an riga an yi wannan nashi a cikin dam, kuma mutane za su zo su ɗiba. Kaga sola ya taimaka sosai, musamman a Najeriya, musamman a Maiduguri. Masu sana'a kamar masu ɗinki, masu cajin waya da wutar lantarki, ma'ana wanda sai kun kunna janareto suke cajin waya. Masu ɗinki sai sun kunna janareto su zuba abin nan zubi na wato kaya, ko kuma a ce su yi ɗinki. Kaga wayannan suna kashe kuɗinsu akan mai lokacin da ba wutan NEPA. Da masu gyaran kayan lantarki, aka ga mutum za a kawo mar kayan gyara misali gaba ɗaya, wato irin rashin wayewanmu na irin masu gyara irin na nan, mutum ya kawo maka gyara, gyaran duka ₦500 zai baka. To amma ka san gyaran nan zai gyaru ko ba zai gyaru ba.
Ka iya gyara shi da wuri ko ba za ka gyara ba, kawai za ka karɓa sai ka buɗe, kuma ba wuta, ka kunna janareto. Kafin ka gyara abin 500 nan, kai wasa ka kunna man 1000. In kai wasa ma abin bai gyaru ba kuma, sai ka rufe ka bashi. To kaga irin wannan akwai rashin wayewa. Ya kamata a sa wani ka'ida, buɗe kayan kama misali kuɗi kaza ne. Akwai masu yin haka, buɗewan kawai za ka biya kaza. Idan ya kalli abin ya gano matsalan, in za ka gyara sai ka biya kuɗin gyara, in ba za ka gyara ba an faɗa maka matsalan kawai, ya yi scanning ya gano maka matsalan ma don kar ka raba shi da kuɗi mai. A haka ne duk masu gyaran TV, fanka, rediyon nan duk suka mutu, aka kashe su, lokacin su bai yi ba. Sai ka zo ka yi ta aiki akan wani abin mutum, ka bata lokacin ka, ka wuni abu bai gyaru ba. Kuma in ya zo wani ma ba zai ce ma na gode ba, zai ce kawai ka bata mar lokaci, abu bai gyaru ba, kawai sai ka rufe ka bashi. Kai asaran kuɗin manka, baka da sola, ga kuma kai bata lokacin ka. Sai ka ga mutum furfura ya fita a kasa, lokacinsa bai yi ba. To saboda haka in dai mutum yana amfani da solar panel a matsayinsa na mai gyara, to yanzu kamar haka ana kama na irin e-bike mu gyara, haɗa batiran sola, haɗa batir ɗin keke, da yake duk muna amfani da sola ne, sai ka ga baka bata kuɗin mai, baka da asara sosai ko da abun bai yi ba. Saboda wato soldering iron naka DC ne, kana amfani da sola, in spot welding naka kana amfani da sola, kazanka kana amfani da sola, sai kaga kai mai baka da matsala. Wato kamar yadda wayancan da suke amfani da wutan NEPA, in ba wuta sai kai haƙuri sai an kawo wuta, in ba generator ya ce ba kuɗin mai, ana ta shan wahala. To an haɗa sola za a samu ci gaba. Abu na gaba, wajen ilimi da lafiya, su ma sola yana musu amfani sosai. Makarantu da ɗalibai a yankin Maiduguri za su iya amfani da sola don karatu da na'urorin kwamfuta, projector da printer. Kamar yadda nake faɗa yanzu, ba da ma irin talauci ba, ba mu da halin da za mu kawo cikakken panel, kuma ba mataimaki ba, za ka ga panel biyu uku kake amfani da shi. Wata ma ba ka da kuɗi, wani ya zo yana buƙata, sai ka cire ɗaya ka sayar mar. Wata ma ba ka da kuɗi, wani ma ya ce yana so inverter second hand, sai ka cire ka sayar. Haka dai muke fama. Sai ka ga kuna koyarwa misali makaranta, lokacin zafi, ana zafi, babu isasshen panel da za ku kunna abin nan fanka, kwamfuta in ba caji, wata ran ana so a yi training, ba ku da wutar lantarki, ba inda za ka kai. Makaranta za ka ga ana koyar da yanzu wannan karatun da nake, ya kamata a ce a cikin projector zan yi. To amma saboda rashin kuɗi, rashin taimako da sauransu, za ka ga shi nan dole a kwamfuta haka zan yi. Wata ran ma ka samu matsala, wata ran gashi nan dai halin da ake ciki. To in dai akwai solar panel kuma akwai kuɗi, to makarantu za su samu ci gaba sosai. Asibitoci da cibiyoyin lafiya za su iya samun wuta don aikin duba jini, misali wato irin gwaje-gwajen jini nan da inda ake ajiye jini, zaka ga yana buƙatar wuta ne kullum. Daskarar da magunguna, musamman irin allurar rigakafi, kullum ya fi so yana cikin kankara, kullum ya fi so irin kamar alluran tetanus da sauransu, kaga duk suna buƙatan waje mai sanyi. To idan akwai sola sai ka zai taimaka. Amma aka ce wutan NEPA ne, za ka ga yawanci a cikin 24 hours ma awa nawa ake kawa. Don haka irin wannan magungunan ba za su yanzu hakan ka je misali ka je kemis ka ce a maka alluran tetanus, za ka bi kemis 10 ba za ka samu, saboda me? Ba wajen ajewa, ba wuta. In sai dai ya ce ka kawo kuɗin, a je a kawo alluran, sai a zo a yi maka ko a baka lokaci. Kaga wannan duka duniya ta tafi ta bar mu, duniya ta zama digital, mu muna menene? Har yanzu muna analog. In mai kemis ɗin misali yana da ɗan panel nasa guda huɗu biyar haka, ya ɗan ɗaura, ga ɗan wani firijin sa ɗan ƙarami, sai ya sa magungunan sa a ciki. Duk lokacin da aka zo zai wannan, kaga wannan zai kawo masa kwastomomi, zai kawo masa ci gaba, kuma za a samu irin abin da ake so urgent a cikin anguwa. An kawo first aid haka, ana so a yi wa wani alluran wannan, ba sai ka ce sai an jima, sai na je na nemo, babu kaza ba. To wannan gaskiya ya kamata mu waye, musamman mu 'yan Maiduguri a irin wannan ɓangare. Na uku fa, taimako ga 'yan gudun hijira. Mu da muke fama da 'yan gudun hijira sosai wanda suka fito daga ƙauyukansu da marasa galihu. A Borno akwai dubunnan mutane a sansanonin 'yan gudun hijira. Sola zai iya kawo mafita wajen samar da fitilu, famfon ruwa da ƙaramin tsarin charging station ga waɗanda ke rayuwa a sansanoni, ma'ana a camp camp. Kaga a camp aka je aka taru, sai ka ga asali wajen ma dama wani gini ne haka na wani masu kuɗi, ko wani waje ne bakin daji haka, ko mashiga ba pole waya mai kyau, ba wiring ɗin wuta. Don aka zo aka zuba musu panel a wajen, kaga za a kawo musu a fitilu, ma'ana irin wutan DC DC nan duk a zo a yi wannan, wanda suke amfani da PIR sensor, suna amfani da motion ɗin mutum, kana zuwa ya kunna, in ba mutum ya ɗauke, kaga za a karu a wani wajen da haske. Sannan kuma za a iya kawo musu famfo na wanda yake amfani da sola su samu ruwansu. Sannan kuma za a iya buɗe station charging point wanda mutum zai kai wayansa, musamman in dai sola ne a wajen, ka ba ba da nairan ka 50 sai a yi ma caji, ko ka ba da 20 sai a yi caji. Sabanin wanda suke amfani da janareto ta wajen caji, dole sai ka biya ₦100 kafin a yi maka caji, wani wajen ma a ce 150. To amma ana amfani da panel, kaga sai an samu hanyar cin abinci, ₦50 a yi maka caji, shi ya karu, kai ka karu. Abu na gaba muka ce zai rage dogaro da janareta. Sai ka ga wannan ya kunna janareto, wannan ya kunna, kuma ga tsadan mai. Tinubu ya hana mu amfani da fetur mu talaka, amma muka ce dole sai mun yi amfani da shi. To muke ta shan bulala. Kaga in dai har wato kana abin nan, kana da panel, to bulalan Tinubu ba zai taba ka ba, zaka tsallake ka wuce. Sai muka ce wanda ke buƙatar man fetur da tsada, in dai ka ce zaka kunna janareto daidai taiga wanda zai baka banzan watt 500 da zai iya baka, amma sai ka zuba mar man 2000, ba zai iya ɗaukan wani abu mai nauyi ba a gidanka. Kwayayenka biyu uku inda irin 100 watt ɗin nan ka kunna, in ka kunna TV ka zaka ga sai ka ƙara slow da sauransu. To amma sai ka ci sa ₦2,000 kafin ka kunna. Kaga wannan masifa ne da wahalar samu a wasu lokutan. Akwai inda kuma man ma ba a ce ma mai ya ƙare, mai an yanke, mai yana wahala, sai ka je black market, a gidan man ma baka samu ba. Kaga duk wannan kana da sola, ka ragu da wannan fitintunun da masifa. Abu na fudu, rage dogaro da gwamnatin tarayya. Sola yana taimakawa mutane su dogara da kansu wajen samun wuta ba tare da jiran gwamnati ko kamfanonin rarraba wuta ba. Wato za ka ga ana cewa gwamnati bata ba mu wuta ba, wani a Tinubu ya yi alkawari in ya hau wutan NEPA zai zama kaza, amma har yanzu bai yi ba, an yi waye, ka injin ya lalace, gwamnati ta gyara mana wuta. A'a, in ana da sola ba sai ana dogaro da irin wannan ba. Musamman irin kana da daman da zaka iya hada 10 kVA, 15 kVA, 20 kVA, duk yadda sana'anka yake da girman wajenka, zaka ga baka da matsala. In caji kake yi, kana da ɗan inverter ka 3 kVA hybrid naka, kana da manyan batiranka guda biyu akalla ko guda fudu masu kyau, kana da panel naka isassu ba tare da ka sayi mai ba. Kuɗin da zaka ba masu mai kaga kullum da masu ca abin nan ɗin janareto, sai ka dinga tara sai maka amfani. Sai muka ce wannan yana ƙara haɓaka tattalin arziki, ma'ana in ba dogara da gwamnatin tarayya ba, a matakin gida da sana'o'i da kuma ƙananan sana'o'i. Ma'ana wani zai kashe ₦5,000 a mai, to idan ya haɗa sola, 5,000 ɗin nan kaga kullum zaka dinga ajewa kenan. Kaga in kai wata ɗaya ka haɗa 150,000. To kaga ba ƙaramin tattalin arziki ba ne ga masu ƙananan sana'o'i. Sai muka ce abu na biyar, hanyoyin sana'a da samun aiki, ma'ana zai yawaita. A Maiduguri da sauran sassa, matasa za su iya koyan gyara da girka solar system. Ma'ana akalla in ka je ka yanzu misali, ko ɗan abin da na iya ɗan kaɗan da bai taka kara ya karya ba, sai ka ga wataran wani solansa ya lalace, ka je ka ɗan tattaba ka samu dubun ka 3, 5,000. Wataran panel zai lalace, ka zo ka buɗe ka gyara musu, ka gyara wani layi da ya samu matsala, ka canza diode, sai ka ga an biya ka. Wataran ma za ka ga wani batir nasa ne wuta baya sauka, ka ɗauki mitan ka je ka auna, ka gano matsalan, ka gyara masa, sai ka to wannan kaga yana ƙarawa wato matasa aiki. Ɗan dubun ka biyu, musamman irin wanda bai da nauyi, bai da iyali, ya samu dubunsa 5, kaga zai ɗan iya zuwa ya ɗan ci indominsa da shayinsa na kwana 2. To yana ƙara tattalin arziki, musamman wannan abin nan ɗin sola ɗin. Su kafa solar business, ma'ana ya zama kamar yanzu misali mu ba mu damu ba, mu ɗauki abin aiki ban ba haka ba. Akwai wanda misali in ya ɗan koyi irin wannan abin zai haɗa business ga kayan sola ɗin, musamman akwai jari. In babu jari ba zai ba. Yanzu misali in ka zo kai min magana a ce ina da kuɗin da zan iya kawo panel aje, zan iya kawo batir, ko kuma akwai manyan wato inda zan je in iya ɗauka su bani a farashi, zan zo in haɗa maka, ni zan haɗa maka, in karɓi kuɗin batir, na samu riba a ciki, in karɓi na panel, na samu riba a ciki, na inverter na samu a ciki, ga kuɗin installation. Kaga ba ƙaramin tattalin arziki ba ne. Amma rashin wato hanya ko kuma rashin jari, to hakan ba zai yi ba ba mai taimako. Sai muka ce ko kuma su yi aiki da manyan kamfanoni. Ko da baka da kuɗi ɗin, za ka iya zuwa ka haɗu da manyan kamfanoni wanda suke duk da dai su ɗin kuma za su dinga shan jinin ka, musamman kai kana da nauyi ba zai yi ba. Misali a ce ya kamata kai za ka je ma ka sha wahalan ka hau sama wajen hatsari inda za ka iya ɗaura panel ɗin, za ka iya faɗuwa, za ka iya jin ciwo, ka sha rana, ka yi kaza. Misalin aka ba da kuɗi, 95% ɗin wannan kuɗin wajen su zai tafi. Kai in ka mutu ma ka mutu a banza da sauransu. To kaga musamman a irin aikinmu na Najeriya, gaskiya akwai shan jini. Ko irin su aikin gwamnati yayi haka muke fama. Mutumin da zai zo ya sha wahala a wata, ₦100,000 zai ɗauka, ko 80,000 ko 70, wani ma kai 50, wanda kuma a gaban AC zai Kwana ya wuni wannan, shi kuma zai ɗauki miliyan 20. To irin wannan da haka ya gashi rayuwar namu gaba ɗaya ke ciki. Sai muka ce wannan zai taimaka wajen rage zaman banza da ƙarancin aiki ga matasa da mata. Wato wannan abin yana da kyau, ko da a ce kuɗin kaɗan ne, mai raina kaɗan ɓarawo ne. Ka je ka sa kan kaɗan, ka samu wani mai gidanka, ka iya yadda za ka yi ka ɗan haɗa negative da positive naka, ka san yadda za ka yi wannan ɗin inverter. Wata ran wani aiki ɗan kaɗan ne zai tura ka, ka je ka samu dubun ka biyu uku kafin nan da Allah ya ɗaga, kuma ka yi ta addu'a kamar yadda muna nan muna ta yi. Shi yasa muke son daɗewa a duniya ɗin nan da shekara 300 da wani abu. Wata ran ma aka yi wasa ya zama mu ne muke providing ɗin irin wayannan kayan ma, a ce a duk a Najeriya ma mu ne kaɗai muke kawowa, ko kuma mu ne muke rarraba. Muna so Allah ya kai mu wannan daman. To amma karkare na da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan ɗin, baka san inda Allah zai kai ka ba. Ka nemi ilimi ɗin kuma ka yi karatu, ka samu certificate naka, kuma karkare na, musamman wanda bai da nauyi, musamman wanda bai da nauyi. Baka da iyali, baka da mata, baka da wani abu, baka da yara, baka da wani ciyar da iyaye, dan 2,000 3, karkare yana. Kana karatu, kana neman ilimi, kana ƙara, kana upgrade ɗin kanka. To wata ran Allah ya ce kun, baka san inda zaka je ba. Karkare yana irin wannan dan karatu kanana ƙananan, ka bibiya kuma ko abu ɗaya ne zaka samu na karuwa, ɗauka ka sa cikin jakanka. Baka san abin da Allah zai a gaba ba. Ba mamaki ni ɗin nan da nake magana, ba mamaki nan da wani shekaru me zan zama ban sani ba. A ni ne gwamnan Borno, wallahu alam, wa ma zalika ala Allah bi aziz. Kamar yadda ake faɗa mana, akwai wanda sun san gwamnan mu na yanzu, gwamna Zulum, wanda aka ce aikin itace yake. To kaga yau kuma fa wani mai kuɗi na duniya an faɗa maka lokacin da kai hatta irin na Turai, in ka ji yadda suka yi kuɗin a lokacin da aka faɗa ma, za ka yi mamaki. Don haka ba ma cire tsammani a ramin Allah, la taqnatu min rahmatillah. Kai dai kai sababi kawai, li kulli shay'in sabab. Abu koda da kaɗan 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 ne, karkare yana kamar irin yadda muke nan, baka san inda Allah zai kai ka ba. To sai ka samu wani waje kaɗan makale, kar ka damu da kuɗin, kuma ka dinga damuwa da koyon aiki. Abin da yake damun matasan mu, one time millionaire, ka fi so ka je ka shiga ƙarƙashin wani, kai kuma ka fi so ka samu kuɗin kamar yadda ya samu a take. Wannan ba tunani ne mai kyau ba. Kai ka yi ƙoƙari ka koyi aikin. In karatu za ka yi a wajen wani malami, kar ka damu, ka yi ƙoƙari ka koyi abin. Yawwa, to wannan zai sa muka ce za a samu aiki, matasa za su rage a zaman banza. To sai muka ce takaitawa, solar energy ba kawai wata fasaha ba ce ta zamani, a'a, wata hanya ce ta ceto al'umma daga duhu da tsadar rayuwa. Kun gani, tsadar rayuwar da ake fama, solar energy yana kawo mana sauƙi. Ko da fitilun da irin yara suke kafi nefan nan, kaga ya kawo mutane sauƙi. Baka sai kalanzir ba a ci balbal waye kaza, baka kunna generator ba, za ka haskaka ɗakin ka da bayan gidanka da sauransu. Haka cajin waya, ko da irin panel kanana 5 volt ɗin nan wanda yake yan cajin waya, kaga an samu sauƙi. To sai muka ce musamman ga 'yan Maiduguri, a Maidugurin ma kuma Sabon Gari, ma'ana inda nake kenan, inda ambaliya ya zo ya ɓata musu komai har da ruwan sha. Ma'ana ambaliya lokacin da ya zo, yanzu haka inda nake zaune nake karatun nan, da a ce za a fara ruwan sama, da sai dai in koma gefe saboda me yoyo. Ambaliya yadda ya zo ya limar mana wajen inda baya yoyo ma wancan shekaran, zaka ga da aka fara ruwan nan sai ka ga yana yoyo, wani abu a karkace, wani a karye, ga kuma tsadar rayuwa, balle ka gyara wani abu. Haka dai ake ta lallaba, sai dai mu ce Allah ya yaye mana. Hatta borehole da muke shan ruwa, duka ruwa ya zo ya shiga ciki ya lalata, zaka ga ba borehole wanda yake nan din, kuma ruwan bai da tsafta, idan ka sha ma zai iya zama ma matsala. To kaga shi yasa muka ce musamman kuma mutane Sabon Gari inda ambaliya ya zo ya bata musu komai har da ruwan sha, da sauran garuruwan da ke fama da yawan matsalolin wutar lantarki da tsaro. Yana kawo hasken ruwa, yana kawo haske, ma'ana mu samu haske, ruwan sha, sana'a, duk sola yana kawo. Lafiya da ilimi, ma'ana asibitoci, yadda ake amfani da sola yana taimakawa ta wajen. Yanzu zaka je asibiti ma wani lokacin sai kaga generator yana aiki, da Allah zai iya mutuwa. Wani asibitin ma sai kaga dubu yin private ɗin nan. To amma akwai solar energy, kaga sai a haskaka kuma a aiki yadda ya dace ba tare da gurɓata muhalli ba ko kuma tsadar ci gaba da amfani da shi ba. Wato in dai kana amfani da sola akwai abin nan da yawa, musamman ga mu 'yan Maiduguri. Sai muka ce kammalawa, inda ya kamata mu tsaya, muka ce wannan littafin ya ƙunshi bayanai masu zurfi akan tsarin sola daga tushe har zuwa sabbin fasahohi da ake amfani da su a yanzu, da kuma yadda ake sa abin nan, da ake sa ran fasahar za ta sauya rayuwar bil'adama a gaba, ma'ana kamar yadda muka faɗa nan da 2050 da muke faɗa.
Idan aka yi amfani da sola da hikima, ma'ana idan ka yi sa irin yadda baturensa ya tsara kuma kana da ilimi. Amma in ka yi sa sa kai, to wata zai iya zama masifa, ka bata kayan mutane, ka tada gobara, sola ya zama sanadiyar ma kashe ka, ko kuma bata dukiyar mutane, ko kuma ya kai ka prison, duk zai iya faruwa. Sai muka ce za a iya fuskantar kalubalen abin nan ɗumamar yanayi in ana amfani da wasu abubuwa kenan, da matsalolin rashin wuta a sassa da dama na duniya. Wannan littafi zai taimaka wajen fahimtar hanya mafi dacewa don amfani da sola a matakin ƙwarewa da ƙwararru, ma'ana advance kenan. To wannan a taƙaice shi abin da yake kunshe a cikin mukaddimin mu ko gabatarwa. Insha Allah a zama na gaba sai mu fara akan sashi na farko, wato muhimmancin solar energy. Za mu tsaya nan, insha Allah a darasi na biyu za mu daura. Mai karatu, wannan darasin yana zuwa ma ne a ɓangaren wannan namu channel namu in a YouTube ne kenan, Shortcut Computer. Duk da wannan, kamar yadda muka yi wannan, za mu daura shi a ɓangaren Telegram. Duk wanda ya zo ya mana rajista, saboda wahalhalun da ake fama da kayan aiki da muke so mu saya, kamar yadda muka faɗa da karatukan mu duk muna yi ne free haka. To amma yanzu saboda a samu kuɗin shiga da za mu sayi wancan kayayyakin, duk wanda yana buƙatan wannan ɗin, kafin mu zo kan private ma ko a theory, in ya zo ya rajista sai ya adding nasa, kuma a jira har lokacin da za mu yi private. Kuma amfanin wannan a Telegram shine ba tare da ya bata ba. Telegram zai baka dama a matsayinka na yau aka saka, za ka iya samun karatu ko abin da aka daura guda 50 ko 100 da ya gabata ba tare da sun lalace ba. To kuma za mu yi ƙoƙari ma mu yi registration, ma'ana ya zama wato mun yi a Telegram din na kuɗi, ta yadda ma in shekara nawa za a yi ma abin yana nan, saɓanin Telegram na free. To don haka duk wanda ya san akwai wanda suke don irin wannan karatun da irin wannan ilimin, sai ya gayyato su su zo su yi registration su shiga, domin mu samu kuɗin da za mu sayi wannan kayan aikin da muke so, saboda halin da muke cikin mu ba mu da kuɗin a hannunmu. Gashi mu ma muna zuwa karatu, ga kuma rashin wadata ɗin abubuwa da yawa an riga an sani. Da muna da hali da mun yi da abin da kanmu ba tare da mutum ya sani ba, amma rashi. Don haka muke cewa da duk wanda yake da kwaɗayin wannan ɗin da wanda ya sani ɗin, ya jawo su zo su yi mana rajista domin mu samu wannan kuɗin mu sai kayan aikin, domin mu mu amfana, su ma su amfana. Wassalamu alaikum.